Tauraruwa, littafi na ƙarshe. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli halin. Allah, na gode maka da ka bani iko da dama na shiga cikin littafin Tauraruwa, littafi na ƙarshe, wato littafi na shida. Alhamdulillah. Godiya da yabo ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya bani iko da dama na kammala littafi na biyar. Gani a cikin littafi na shida mai taken Tauraruwa. To tabbas haka lamarin ya kasance. Kun ji inda rayuwa ta juya wa Karimatu kuma. Dama rayuwar ƙarya ma mene a cikinsa? Babu komai. To Allah dai ya samu dace. Mu je zuwa cikin littafin Tauraruwa, littafi na ƙarshen, don jin yadda za ta kasance. Mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe ke muku fatan alkhairi. Ai sauraro lafiya. Ya wuce ya koma ciki. Tabbas zarginta a kansa ya tabbata, babu shakka Alhaji Rufa'i mijinta ɗan ƙungiyar shan jini ne ko ɗan mafiya. Cikin biyun nan akwai ɗaya. A littafi da ya gabata inda muka kwana kenan, za mu ci gaba da labarin namu yanzu a cikin littafi na ƙarshe ɗin. Nan take ita ma ta fito daga lungun da take ɓoye, gabanta na dukan uku uku, ta koma ɗakin nata don ta san dole zai tuhume ta ina ta je. Ta shiga a ɗarare ta gan shi kwance kan gado, ya kalle ta cikin rashin yarda da ita ce, "Ina kika je cikin daren nan?" Gabanta ne ya faɗi. Tsoronsa take ji ba kaɗan ba. Ta ƙaƙalo murmushi ta ce, "Tashi ne ban ganka ba. Na ji motsi da yawa a cikin gidan, shine na je ɗakin ka na leƙa har toilet ban ganka ba. Ina cikin hakan ɗin na je har kicin, tsoro nake ji. Na tsorata mijina, da Allah ka daina fita cikin dare kana bari na." Ta yi magana tare da haurawa kan gadon. Ya yi ajiyar zuciya tare da murmushi ya ce, "Ashe dai matata na so na, tana tsoron kar a sace ni ko?" Ta kwanta a bayansa tare da rungumar shi, ta yi ƙarfin hali ta ce, "Sosai mako mijina, ina son ka, ba zan so na yi asaran ka a wannan lokaci ba dan na fi kowa ƙaunar ka a kusa da ni. Ina ka je dan Allah a daren nan? Kana tsorata ni. Dan Allah ka bar fita." Murmushin jin daɗi tare da damƙe hannunta da take mulmula masa kan ya hau matsa mata hannunta da kuma domin za ta tayar masa da sha'awa, kuma a yanzu baya jin filin ɗinta balle a kai wani irin yanayi. Doka ce a gunsu, in har suka fito daga taron ƙungiya ba za su kusanci mace ba sai bayan awa 5. Wannan dalili yasa in har zai fita ya ga ta motsa, shi kuma gimbiyar tasa ta iya samo kansa, ta san ta kan yadda ake rikita namiji, shi yasa ma yake son ta, ba zai iya rabuwa da ita ba. Nan ya ci gaba da matso da ita, ya ci gaba da matse ta yana mata wani abu tare da cewar, "Kwantar da hankalinki matata, muna tare abadan da'iman insha Allahu, babu abin da zai same ni. Ina kwance ni ma na ji wannan motsin da kika ji, na fita na zaga cikin gidan domin na ga ko menene. To ashe dai in ma wasu manyan maguna ne suka faɗo min gida na makwabcina ne, nake cewa mai gadi ya kwashe su ya mayar da su da safe. Ok, kuma in ba magunan ba ne fa, in wasu mugaye ne suka shigo mana haka zaka fita ba tare da ka sanar da ni ba, ko kuma abin da zaka kare kanka in sun kawo maka hari fa? Ni fa a gaskiya kar ka ƙara fita haka, kuma ka rinƙa tashi na kawai in ka ji irin haka." Ta yi magananta cike da shagwaɓa. "Kwantar da hankalinki, a cikin shiri na nake kullum, nema akwai tsari a jikina." "To Allah dai ya tsare min kainawa." Ya amsa da amin. "Ki ɗan yi min tausa na ɗan yi bacci tawa, jikina duk ciwo yake min, a gajiye nake, dama na dawo da gajiya." "To sannu nawa." Nan ta fara matsa masa jiki, zuciyarta na mata kisime kisime a kansa ba kaɗan kaɗan ba. Tun daga wannan lokaci Karimatu ta tsorata ainun da lamarin mijin nan nata, wato duk kuɗin sannan ashe ba na Allah da Annabi ba ne, na mugun abu ne. Kowa na masa kallon mutumin kirki domin yana da jama'an da suke yabon halinsa, wadda to ko takara ya fito zai yi nasara, ko takara ya fito zai yi nasara domin za su zaɓe shi, zai kuma haye saboda yana sakin hannu. Ga jama'arsa, ga kyauta, ga tausayi, ga tausayin talaka. Lallai mugu bai da kama. A yanzu kuwa ko zuwa ta yi ta ce ga abin da mijinta ke aikatawa ba za a yadda ba. To wai shin ma ta gani da idonta ne da take wannan damuwar? Ai babu gaira babu dalili. To ai gara ta bari ta ga ra'ayal ainu tukunna, shine za ta riƙe kwakwaran hujja, domin ba za ta zauna da ɗan mafiya ba ta je wata rana ya fille mata kai ya ba da ga ƙungiya. Dole ne ta Ta tada ƙaimi wajen bibiyar lamuransa. Gashi kuma bata san ma'ajiyar kinsa ba, yana kaffa kaffa, baya bari a fili. Ko wanka ya shiga, idan ta yi dube-dube ba za ta gansu ba, amma ina ba ta gani. Komai da su yake amfani. To, wannan kenan cikin littafi na ƙarshe, ta faru ta ƙare. A ranar wata Talata da daddare ta ci kwalliya ta na tarbar miji tare da jera masa abinci a tebur. Tana zaune ta kunna kallo, hankalinta ba a nan yake ba. Tunani take kan rayuwarta, yadda ta yake ta watan gaririya a gidan aure, babu daɗin zama, ga kuɗi amma ba ta riskar farin ciki. A sai dai kawai duk da dai ta ji kuɗi sun fiye mata komai a rayuwa, da kwanciyar hankali da soyayya su ne shimfiɗar aure, amma kuma ita duk bata samun su. Gara ma wannan yakan kwatanta nuna mata soyayya, yana ƙoƙarin bata lokacinsa, gashi kuma kuɗi ne dai yana tura mata su ta akawun ɗinta. Ko da baya barinta ta fita, yakan je ya gaida innanta da kawunanta, yana musu isa ne inda ya kashe, inda ya riga ko ya kashe ta kenan. Ta san ko zuwa ta yi ta kai karansa ba za su ɗaure mata gindi akan haka ba. Shi yasa ta haƙura take zaman gidan ɗin, ba ta fita in ba tare da shi suka fita ko shan ice cream ko wani wuri da daddare ba. Tabbas a yau Karimatu ta yi nadamar biye wa zuciyanta. Na san dole sai na san cewar sai ta aure mai kuɗi. Ga auren mai kuɗin nan ba abin da ya ja mata banda tashin hankali da rashin kwanciyar hankali. Tana zaune zugum, ta yi nisa a tunani. Ya shigo bata sani ba, sai zai rungumar da ya mata ne kawai tare da kiss a kumatu. Murmushi ta kakalo ta ce, "Welcome, Maria, sannu da dawowa, ashe ka dawo." Ya dan shafi mai tsitsin bakin ta ya ce, "Na dawo, tunanin me kike har na shigo ina sallama baki ji ba?" "Tunanin ka mana mijina, na ga yau ka zarta lokacin dawowarka, da fatan lafiya." "Mun tsaya wani lissafi da baƙi ne, an kawo min wasu wayoyi sabbin samfuri, su sun zo sara." "Ok, a fara to shikenan, to a fara watsa ruwa sai a zo a yi dinner." Murmushi tare da cewa, "Thanks, my wife, me aka yi mini ne yau na ga kwalliya haka, komai ya ƙaru?" Murmushi ta yi ta ce, "Abin da ka fi so ne, na gode. To bara na shirya na fito shaf shaf, kada a bari ya huce lokaci ya abin nan." Ta yi fari da ido. "Ok, my madam." Tana nan a zaune, ba da daɗewa ba ya dawo da jallabiya ya zauna kusa da ita. Da sauri ta yi service ɗinsa, ta zuba masa kokai komai da komai, sai kamshi da yake ji yana ta zubo mishi. Haka ya ci gaba da cin abincin nan mai daɗi. Kayan cika ciki za ta zubo, ya riƙe hannunta ya ce, "Ke, is okay, my madam, ciki na fa ya cika, in ba dai so kike tumbi na ya ƙaru ba, a bar ni da kazan da na ci ma is enough." Dariya kawai ta yi ta ce, "Ni dai ko kaɗan ne ka ci, domin ya ji tafarnuwa, kuma na ga mura kake, tana maganin sanyi." Gyaɗa kai ya yi, "To zubo min, ya zan yi da ke, dole in ci, my wife." Murmushi ta yi ta zuba masa, ta rinka bashi a baki har ya gama. Ta lura sai kallon ta yake yi kamar irin yana jin tausayin ta nan. Wani irin kallo da yake yi mata ya bambanta da kallon da yake mata a kullum. Ta fassara kallon nan da wani yanayi. Bayan sun bar falo sun koma ɗakin bacci, tana jin sa ya fara zuba min shari, domin yana da saurin yin bacci. Ita kuwa yau bata ga ta bacci ba, ta kasa bacci. Kasawa ta yi ta tsare sai ta ga abin da ke wakana a ɗakin da yake zuwa. Ai kuwa bacci bai ɗauke ta ba, ya yi mata halacci da ta rintsa za ta firgita har ƙarfe 2n da yake tashi kamar wadda aka seta masa alam a kwakwalwarsa. Gani kawai ta yi yayi maza ya tashi. Ya juya ya kalle ta, ya ga bacci take, nan ko idonta a rintse ne kaɗai. Tana kallon sa ya fice. Da sanda ta yi zubur ta miƙe ta bi bayansa, kafin ta ƙarisa har ya shige ɗakin ya sake. Da sauri ta tsaya bakin ƙofa tare da turawa, ta ji ta a rufe, ta kasa kunnenta ta ji hayaniya har da mace a cikinsu, da alama dai ita ce babbar su. Tsawa ta buga masa ta ce, "Kai Rufa'i, dole fa ka ba mu matarka, ko kuma ka je ka kaso Lirwanu. Wayo, dole ka ba mu matarka fa, ko kana so ko ba ka so. Ka fi Lirwanu ne da ya ba da mahaifiyarsa, balle kai da zaka iya sake auren matarka? Kada fa ka manta ni ɗana ƙwaya ɗaya ƙwallin ƙwal a duniya na ba da shi. Amma ranki ya daɗe, in har za a yi mini adalci, ai na taɓa ba da matata ta fari da take jini na, uwar gidana. Ba zan iya ba da wannan matata ba. Ina matuƙar son Karimatu, tana kyautata min, gashi tana mini biyayya. Kai dakata, ba na son zancen banza, zancen wofi. Dole ne fa ka ba da ta tunda muka buƙata. Kowa a nan ya ba da abin da ya fi so. Ai dama mu alƙawarin da muka yi ma ƙungiya kenan, sau biyu ake ba da abu.
To zagaye na biyu yanzu ya dawo kanka, dole fa ka haƙura ka bada. Wannan ita ce abu na ƙarshe, daga nan ba za mu ƙara zuwar maka da wani buƙata ba, sai dai in muka ji shiru ka fuskanci fushin ƙungiya, ko kuma mu ɗauke ka kai gaba ɗaya mu ba wa dodon tsafi. Can Karimatu da take tsaye bakin ƙofa ta dafe ƙirjinta kamar zai faɗo saboda tsoro, har ma sai da fitsari da ya zubo daga jikinta bata sani ba. Danshi danshin da ta ji ne, gashi kuma kwatsam ya buɗe ƙofar ɗakin ya fito. Haɗa ido suka yi cike da tsoro, da sauri ta ja baya, ta kwasa a guje ta yi ciki a gigice ta shige domin ta ɓuya, ta rufo ƙofa da sakata tana gunjin kuka. Biyo ta yi a rikice yana faɗin, "Karimatu, dakata ki ji dan Allah, ba abin da zan miki." Kuka Karimatu take tare da faɗin, "Ba zan taɓa tsayawa ka kashe ni ba, ban san haka kake ba. A yau asirinka ya tono, na ji komai da kuke ciki da kai da sauran matsafanka. Wallahi ba zai yiwu ba, ba zan sake yadda da kai ba, tun da dai dama ba da zuciya ɗaya kake zaune da ni ba. Na ji, ka yi haƙuri kawai, ba zan iya ba, ki yi haƙuri ki buɗe min ƙofar ki fito mu yi magana. Da Allah ki saurare ni ki ji abin da zan faɗa miki." Kuka Karimatu take tare da faɗin, "Wallahi ba zan tsaya ka kashe ni ba. Ai ban san haka kake ba sai a yau, asirinka da ya tono na ji komai da kuke ciki da kai da sauran matsafanka. Don haka ba zan sake yarda da kai ba wallahi, tun da dai dama ba da zuciya ɗaya kake zaune da ni ba. Ki yi haƙuri ki fito, ki buɗe ki fito. Idan na fito kai min me, ko me zan maka? Mamugunci kawai mai cin haram. In fito ka kama ni ka kai ni gunsu su ka ba da ni a baiwa dodo ya sha jini na kamar yadda ka ba da matarka ta farko wadda ka nuna min ka muna ka munafurce ni ka ce mai rasuwa ta yi. Na san kin ji komai, amma ki fito mu yi magana. Wannan magana ne na sirri, daga ni sai ke, mu haƙa shi mu binne. Wallahi ina son ki Karimatu, ba zan ba da ke ba sai dai in ni su kashe ni ko in fita daga ƙungiyar." Tana daga ciki cikin ɗakin jikin ƙofar ta ce masa, "Ba zan taɓa yarda da kalamanka ba, ko me za ka ce min ka ce yanzu ka makaro, dan na riga na yi rekodin ɗin komai da komai, zan bayyana wa jama'a domin su san halin da kake ciki." Gabansa ne ya faɗi don ya yarda bai san dabara ta yi masa ba, ya dafe kansa tare da buga ƙofar kicin ɗin ya ce, "Haba my dear baby, wallahi na tuba, na bar wannan harkan da yardan Allah, ki fito ki ji me zan ce miki dan Allah." Tana ji ta ce, "Na ji, zan fito, amma sai ka mini alkawarin za ka sake ni domin ba zan ci gaba da zama da kai ba daga yau." Da sauri ya ce, "Na ji, na amince zan sake ki." Wai a dole ya mata dabara. Ajiyar zuciya ta yi lokacin da za ta fita, can idanunta ya hasko mata galan ɗin fetur da yake gefe, ta yi saurin ɗauka tare da ashanan da ke wurin. Za ta yi masa burga in bai sake ta ba za ta ƙona shi daga ita har shi in bai buɗe mata ƙofa ba. Ta tuno da wuƙan da ta gani a wurin, ta dawo ta ɗauka, ita ma wani hanya ne na daban, ta ɓoye ta a jikinta, ta nufi ƙofa ta buɗe. Yana jin motsin fitowar ta ya saurin ja da baya yana kallon ta. A nesa da shi ta tsaya ta ce, "Maza ka sake ni, na bar shaiɗanin gidan nan, matattaran mashayan jini wadda ke cike da zunubi da datti. In ba haka ba kuwa yanzun nan zan wuce gidan rediyo na zayyana musu halin da nake ciki." Murmushi ya ce, "Karimatu, ina matuƙar son ki da ƙaunar ki, ba zan iya sakin ki ba. Gida kuma ba za ki iya fitansa ba dan na kulle ƙofar gida." Ta ce, "A banza kenan. To wallahi muddin ban fita a gidan nan ba, daga ni har kai to babu mai fita. Dama da niyyar tafiya lahira na fito, domin in har baka furta min kalmar saki ba to wallahi sai na ƙona mu daga ni har kai, kowa ya mutu kowa ya huta." Tana faɗan haka kuwa da azama ta buɗe fetur nan ta watsa masa a jikinsa har fiskansa. Tashin matar shi ba tare da ya ankara ba ta zuba a ƙasa har jikinta. Ta ce, "To ko ka sake ni wallahi ko na ƙyasta ashana mu mutu duka." Ta zaro ashana ta yi redin ƙyastawa. Ai cike da ruɗewa da tsoro ya ce, "Dakata Karimatu, ki je na sake ki saki ɗaya, amma wallahi ba dan bana son ki ba." Ta yi wurgi da ashanan nan ta dube shi ta ce, "Na ji kana nufo inda nake kuma wallahi sai na caka maka wannan wukan." Take ta fito daga wuka daga jikinta ta fito da shi, "Zan haɗo kayana, ka je falo ka tsaya." Jikinta na hannunta na riƙe da wuƙa. Ya tsorata da lamarinta, lallai ya yarda da gaske take. "Ki yi wa Allah kar ki tona min asiri, ki rufa min asiri kuma ki goge rekodin ɗin da kika yi." "Ba zan goge ba sai ka canza halinka, in har ka daina mafiya." Ta shige ɗaki ta bar shi a tsaye a gurin ɗin. Kaf kayanta na sawa ta haɗa da akwatunanta, domin ba da kayan ɗaki ko kayan kicin ko kujeru ta zo gidan ba, balle a dawo ɗiba mata kayanta. Abinda ta zo da shi ta tattara.
Da ta fito farfajiyan gida, ta yi niyan barin motar ta a gun ɗin, tunda yanzu ta san ta inda yake samun kuɗinsa, sai kuma ta yi ai ba ta yi ba za ta yi ɓatan bakatantan ba. Bawan baƙanin gara ta ɗauka ta rage mata wani zafi. Ga uban akwatuna da ta fito da su, ta zuba su akwatunan nan kaf a cikin boot ɗin nan, ta shiga mota ta tada, ta yi wa mai gadi hon, ya yi saurin buɗe mata gate ta fice. Tana tafiya cikin mota tana share hawaye, tuƙi take a sanye tamkar ba hannunta yake murza kan steering motan ba, duk jikinta a mace yake. Nadama ne mai tarin yawa take shiganta, hawayen bakin ciki take fitarwa na yadda rayuwa ke watan gaririya a duniyar son kuɗi da ita. Tabbas zuciyarta tana kai ta tana baro ta a rayuwa. In har ka ce za ka biye wa kuɗayi da son zuciya, to tabbas kana tare da wahala. Banda Allah ya sa ta yi wa Alhaji Rufa'i dabara, ta san ba zai sake ta ba, tunda yana ikirarin yana son ta, ba zai iya rabuwa da ita ba, kuma a hakan yake son ya sallama ta ga ƙungiyar su matsafa. Lokacin da ta tuno hirarrakin da ta jiyo waɗanda suka yi tsakanin su, sai ta sake tsorata. Kada dai koda sun rabun ma su farmake ta, dole za ta hau addu'o'i nan fa ta fara tun yanzu cikin ranta. Allah ne ya kai ta gida lafiya, da ƙyar take iya tuƙin ma. Abubuwa da yawa da yawa kana a gidan Alhaji Rufa'i wadda ke dawo mata a ƙwaƙwalwa, ashe a zaune take da 'yan mafiya bata sani ba. Allah ne ma ya so ta da rahama da ya jiyar da ita abin da ake shirin yi da ita. Lallai wannan rayuwa da ta yi kaɗai ya zame mata ishara, tunda dai duk masu kuɗin da take hari da murnan aurensu babu nagari daga cikinsu, bata kuma riski dawwammamen farin ciki ba a cikin gidajensu. Tana fakawa a ƙofar gidansu ta hango almajirai a zaune, raba musu 200 ta ce su yi mata shigar mata da akwatunan ta gida. Inna tana kwance a ɗakin ta kallon tsumemiyar katifa, ta ji sallaman almajirai sun shigo, ta fito da sauri ta gansu sun shigo da manyan akwatuna sun diddire tsakiyar gida. Akwatuna shida kowanne dam da kaya. Ta tambaye su daga ina, suka ce Karimatu ne ta ce a shigo mata da su. Da sallamar da ta shigo gaban inna ya faɗi, wato an kuma kenan. Tsira mata ido ta yi ta ce mata, ke kuma ya na ganki da sassafen nan? Karimatu ta ce, inna ba lafiya ba, Allah ne ya kubuto da ni daga hannun mafarauta na tun cikin dare na so na baro gidan Alhaji Rufa'i, hakan ya gagara. Na samu na fita da ƙyar, a hotel na je na ƙarisa kwana, ina sallan asuba ban koma bacci ba saboda rashin kwanciyar hankali. Inna ta kama baki ta ce, to menene kuma ya faru da ke da gidan naki? Mun shiga mu je daga ciki inna, labarin na da yawa. Suna zaune nan Karimatu ta feɗe mata biri har wutsiya, bata ɓoye mata komai ba. Inda inna ta rabka uban salati ta ce, Allah mun gode maka da wannan jarabta ta aure auren ki Karimatu, duk da dai an ce kowa ya ɗebo da zafi bakinsa, motar kwaɗayi kika shiga, wannan dalili yasa kike kasancewa a wahalar sai to yanzu dai kin ga darasi iri-iri, ki yi karatun ta nitsu, domin wallahi duk wacce za ta guji talaka ta ce sai mai kuɗi, to dama a yadda kike karewa, yadda ake karewa kenan. Nadama ce takan biyo baya. Ni dama na sha gaya miki, ki daure wannan tsatsauran ra'ayin nan naki ki cire shi, saboda na san ba za a wanye da kyau ba. Kawai dai dan kada na furta miki ne ki ce na miki baki, amma kin ga ƴan ƙarya dai da kwaɗayi yadda suke, ba su da alfanu ko kaɗan a rayuwa. Yanzu dai ita duniya da kika gani ta koyar da ke hankali, sai dai kawai mu ce duniya ce. Karimatu ta yi tagumi ta goge hawaye ta ce, na yi nadama haka, na yi nadama inna, ni ko na san akwai haƙƙin Aliyu Haidar a kaina da yake bibiya na na abubuwan da na yi masa. Wannan dalili yasa haƙƙinsa ke bibiya na. Dama tabbas an ce haƙƙin masoyi baya barin masoyi ya huta, muddin so masoyin da gaskiya a zuciyar shi. A to zuciyarki za ta ruɗe ki mana tare da zigar ƙawaye sun kai ki sun baro ki, domin a yanzu haka na ji labari an ce ya samu aiki, kin ga shi ma yanzu haka ya wuce wulakancin mace. Wani abu ta ji akan Aliyu, ta san tabbas sharin zuciya ne, amma tana son Aliyu Haidar sosai. Tun da lokacin da kuwa a da takan ji tausayinsa, idanta ne dai kawai da ya rufe mata, amma a yanzu ya buɗu, za ta yi yadda za ta yi ta ga Aliyu ya dawo gare ta, ta zauna da shi ko da ba shi da komai, don a yanzu ta fahimci kwanciyar hankali da zaman aure ya fi komai daɗi. Kawunanta ba su ce mata komai ba a kai, tun da dai sun ji halinsa ba na zama da shi ba ne, balle su yi sulhu ta koma. Wata ɗaya ta a gida ta ji labarin Alhaji Rufa'i ya rasu. Ta girgiza da jin mutuwar nan nashi, domin ta san ba mutuwar Allah da Annabi ya yi ba. Tunda ta ji a kunnenta matsafa ‘yan uwansa sun yi alkawarin dawowa da lamarin su kan shi in har suka rasa ta.
To tunda bata yi idda ba ya rasu, dole sai dai ta yi masa takaba. Nan aka ne aka je aka karɓo mata abubuwan da ya kamata ta kaba za ta yi, inda ta gama ta ce ita babu abin da za ta yi da kuɗinsa, tunda dai wani tsafi ne, bata san ta yadda ya same su ba. Ta ce a yi sadaka da su kawai, kowa ya samu sanyi a lamarin, ko zai samu sanyi shi ma a kabarinsa. Tauraruwa fa kenan, littafi na shida, wanda kuma nake sa ran littafi na ƙarshe. Ranar wata Lahadi da yamma ta ci uban kwalliya tare da cewar inna za ta je gidan Hafiza. Inna ta ce a dawo lafiya, ki gaishe mini da ita. Ta shige motanta ta gidan Hafiza, ta tarar da mai gidan nanan ta daɗe a falo tana kallo, babu ita ba labari. Haka zalika gidan Hidaya, ba ita ba labari. Awa guda ta sai gashi ta fito cikin ƙananan kaya kamar a Turai. Ya kama ta ta sha gyara kan nan nata, fuskan nan ɗau da make-up. Allah sarki. Murmushi ta yi tare da faɗin, "Oyoyo ƙawata, ke ce a gidan nan namu talaka yana ganin ki." Murmushi Karima ta yi tana kallon Hafiza cike da sha'awa, ta ce, "Me zai hana kuwa? Yau gashi nan na zo takanas tun da kin manta da ni. Wace ce ni?" Ba za ki faɗi haka ba. Ba ƙawata, tunda alhajin ki ne mai kullace ki, an ce baya son ki da fita kuma baya so a je miki. Kin ga kenan sai dai mu tsaya a matsayin mu. Bara kawai ƙawata, Allah ne ya jarabce ni da samun miji haka. Kin ga kenan duk yanda muke da Hidaya bai bar ni na je bikinta ba, duk saninta da yayi, duk yanda muka yin nan ya hana ni zuwa. Hafiza ta girgiza kai ta ce ta Allah sarki, Hidaya na can dai gidan miji tana shan wahalar rayuwa, duk ta canza, fatar ta ta yamushe saboda wuya, babu daɗi wallahi, ba ta da kuɗi, babu kaza, abin da za ta yi amfani da shi a yau da kullum ma babu, ba samun abinci mai kyau, ga cikin da take da shi. Kwanaki sai da na je da kaina, abban Janan ya kai ni, na kai mata kayan abinci da sutura. Abin da ya sai shiru. Cikin mamaki Karimatu ta kama baki ta ce, "To ikon Allah, haka rayuwa ita kuma ya da ita. Ta ce mini mai kuɗi ne, to kuma menene haka? Kowa gidansa daban-daban." Eh mana, mai kuɗi ne a baki, amma a zahiri bai kai mijina samu ba. Tun da na je na ga gidansa, yanzu mijina kin ga gidansa nan da muke ciki, ga motarsa ta kanas, yana bani kulawa kuma komai yana mini, ban nema na rasa komai ba. Aikin ma da ya ce ba zan yi ba ban damu ba, tunda abin da nake samu a gunsa ma ya fi min na salarin da zan samu duk wata ko na wani ƙaramin ma'aikaci. Abin da ya sai godiya kawai. Kin ga mijin Hidaya irin masu kuɗin nan ne na ƙauye masu son abinsu. Gashi kuma da kika ganshin nan ƙanƙamo ne, a waje yake bushasha, yake kashewa mace kuɗi. Da zaran ta shige gidansa sai dai ya rufe bakin aljihunsa, daga tuwon dawa sai koko, in ba haka ba sai dai ki ci da kuɗin ki. Gashi kuwa soda yake kawo masu su yi wanka, babu sabulun wanki, gashi sai dai omo. Shi yasa duk kayan Hidaya suka mace suka koɗe. In kina da na bayarwa kiya kai mata. Baki ganta bane, ta yi baki ta rame. Tana ce min ta yi nadamar aurensa a farko. Auren gida ya yi mata, gida mai tsada ya kama mata, ita ɗaya take rayuwarta, ta yi rawan kai. Ya rinka jiyar da ita daɗin rayuwa, yana yawo da ita a mota, su zaga gari, su ci abinci a restaurant sai wadda take so. Watanni kaɗan da ta yi koya mai da ita gidan matansa da ya fito mata da halinsa ƙuru-ƙuru, ta so kashe auren nan, na hana ta. Ita ma ganin tana da ciki yasa ta haƙura ta zauna kawai. Hawaye ne ya fara zarya daga idanunta har ya fito daga idanun Karimatu. Ashe gara ita akan Hidaya. Lallai kwaɗayi mabuɗin wahala. Daga ita har Hidaya ga abin da auren mai kuɗi ya ja musu. Ita Hafiza da suke jin haushinta ta auri talaka, gashi ta fi su kwanciyar hankali, sannan gashi ya samu rufin asiri suna tare. A yau ne ta ji ina ma ita ce Hafiza. Karimatu ta ce ba Hidaya kaɗai ba ta yi nadamar aure ƙawata, har da ni, domin na fita nadamar auren mai kuɗi. Tun da na yi na farko ban dace ba, ya zamana na kusa shiga halaka ta hanyar baya ta hanyarsa. Baya bani kulawa, bana samun soyayyarsa, ba shi da lokaci na. Ashe ƙadangarun bariki yake ajiyewa waɗanda suka fi ni muhimmanci, tunda har kwana yake da mace a gidana, kuma a kanta ya sake ni. Kana danginsa ma sun sa ni a gaba akan bana haihuwa. Sannan kuma na ƙara yin mai kuɗi dan ƙarya wadda ya zo wawushe ni. In kana na auri wannan mai kulle, ashe ma ɗan mafiya ne ban sani ba, duk da Allah ya masa rasuwa bayan ya sake ni. Hafiza ta zabura ta ce, "What? Ɗan mafiya? Lallai Karimatu kin ga rayuwa. Allah ne dai kawai ya tseratar da ke. To Allah dai ya sa mun gama ganin rayuwa. Yanzu yaushe ne ya rasu?
Bayan mun rabu da shi ne na ji mutuwarsa. A yanzu haka har na fita da takaba, ina kyautata zaton masu ne suka kashe shi saboda ya musu tsaurin ido akan bada ni. Hafiza, wallahi rayuwar nan kwata-kwata tsoro take ban a yanzu. Ba ni da wani abin da zan iya cewa, ba ni da burin da zaka ci. Duk wani buri da zaka ci wa kanka, ashe ba za ka samu yanda kake so ba, tunda Allah shi yake tsara ma komai. Ne a yanzu gashi na ci buri na auri mai kuɗi domin na shana a gari, sai gashi auren sun ma ban samu yanda nake so ba. Haka ƙawata Hidaya, ga ta a gidan aure, yadda rayuwar aure ta yi mata juyin mulki, har gara ni ma ban shiga matsi kamar ta ba. Yanzu haka Hafiza nake kewa ke nake yi wa murnan samun miji na gari. Ina ma ni ce, gashi duk kin fi mu tsaf, ga kinan kuwa kin samu kwanciyar hankali yadda ya kamata, baki da matsala. Murmushi Hafiza ta yi tare da cewar, Allah sarki, rayuwa kenan. Ni ma ba ni na tsara wa kaina haka ba, Allah ne kuma ya dubi zuciyata ne akan haka. Dan haka a kullum ake so ɗan adam ya rage buri. Ba wai auren mai kuɗi shine cinyewa ba. A zamanin nan da muke ciki, auren mijin da zai dawwama yana son ka ko ya kyautata maka ne shine abin da ake buƙata, yanda zai marmarin ka. Sannan duk talaucin mutum kada ka ƙi shi, tunda shi ɗin ma ba haka ya so ba, Allah ne ya tsara masa. Don haka ina kira a gare mu ‘yan uwa baki ɗaya, maza da mata, da mu tuba, mu hankalta, mu cire son duniya, mu cire buri, mu cire duk wani abubuwan da muke sawa a kanmu, mu yi abin da ya kamata. Ki sa wa kanki nutsuwa, Karimatu. Gashi nan kina watan gaririya a gidan aure. Ni da kuka rena kuna gani ban waye ba kuma ban kai ku ba, na auri talaka ustaz. Gashi nan a yanzu ni ce na fi ku jin daɗin aure. Babu, wallahi ba mu taɓa samun saɓani da abban Janan ba. Yana matuƙar ji da ni kamar ƙwai. Duk ƙarshen sati baya fita ko nan da can, sai dai idan dare in dare yayi za mu fita yawon shan ice cream, mu ɗan zaga gari ni da shi. A yanzu haka ma kin ga da ƙyar ya bar ni na fito, sai da na ce masa ke ce kika zo, kuma kin ga aikin hajji za mu je yanzu ma ni da shi. Karimatu ta gyaɗa kai tare da cewar, ina mai taya ki murna ƙawata, Allah ya sa alkhairi ya ƙara muku danƙon soyayya. Ni ma kuwa, ni ma na yi abin da ya kamata. Na yi nadama ya fi cikin kwando, saboda mai hali irin nawa, na san idan ta ji wannan labari nawa dole za ta yi relax, tunda ba halin arziki ba ne, kuskure ne hakan ɗin. Bai yi ba. Hafiza ta gyaɗa kai ta ce, to ya Ubangiji Allah ya kiyaye gaba. Bara in kawo miki abin motsa baki. Karimatu ta miƙe tsaye tare da faɗi, ki bari, na gode ƙawata. Ki gaishe min da ogan kawai, ban ga yaran nawa ba. Zanin tana gidan kakarta, Mus'ab kuma bacci yake. To ni dai na tafi, sai wata rana. Hafiza ta rako ta tare da faɗin, ki gaishe min da inna. To na gode, za ta je. To don haka duka duka ne ma ɗan Hamza a nan nake cewar alhamdulillah. Don haka sai dai kawai na ce alhamdulillah. Ai mini haƙuri da uzuri kasancewar na ce littafi na ƙarshe, amma kuma bisa wasu dalilai ba sai ƙare a nan ba. A yanzu ne za mu je littafi na ƙarshen gaskiya, sai dai ku yi haƙuri. Me kuke tunanin zai faru? Kun ga ƙarshe dai Ungulu za ta koma gidanta na tsamiya kenan. Dalili da yasa na ce haka, Karimatu za ta koma wurin Aliyu Haidar kenan. To idan kuma shi ma ya ce baya yi fa? Tabɗi. To ya labarin Hidaya? Amma banda ma Hidaya, ya labarin Kairat da mamanta? Wani halin suke ciki su ma a nasu ɓangaren? Sun shiryu sun daina lesbian ɗin ko kuma? To da ma waɗannan da dai sauransu a ɓangaren da duk ban ambata ba. Haka zalika ɓangaren Kamil ya yake shi ma? To ina Alhaji Mansur kuma? Da ma waɗannan da waɗanda ban ambata ba da dai sauransu, duk suna nan a cikin littafin Tauraruwa, littafi na bakwai kuma littafi na ƙarshe da yardan Allah. Dalili da yasa ba zai tsaya a nan ba, ba na so labari ya wuce gejin da nake tsaye da shi a yanzu. To don haka wannan dalili yasa nake ba ku haƙuri mu je zuwa littafi na ƙarshen.
Don jin yadda za ta kaya. Ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da dai sauransu. Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi. Na bar ku lafiya.